Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kuma mai jin kai da ya nuna mana wannan rana kuma ya haɗa mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa a bayan ƙasa. Kafin shigowar liman, ɗan kanun labaran da khutba za ta tattauna, insha Allah za ta kai ta komo dangane da alaƙa ta zamantakewa tsakanin ma'aura, tsakanin mata da namiji. Menene musulunci ya ce dangane da harka wadda ta shafi zamantakewa ta yau da kullum? Sa'an nan idan tafiya ce tafiya, kamar yadda Bahaushe ya ce, wai ko tsakanin harshe da haƙori ana sabawa. Wannan a nuna maka cewa duk yadda dangantaka take, tana yiwa ya zama cewa wani lokaci an samu matsaloli ko ta wannan ɓangaren ko ta wannan. Tunda idan ka duba alaƙa harshe da haƙori, tunda dai ka tashi ka samu kanka da harshenka da haƙorinka wuri ɗaya suke, ba su taɓa rabuwa ba. Amma wata rana akan wani dalili sai ka iske cewa haƙori ya ciji harshe, harshe yana jini. Kaga ma'ana an cutar da harshe, kuma harshe ya sha wahala. To yaya ake yi? Harshe yana fita ne gaba ɗaya ce shi ya fasa zama a cikin bakin. Kaga wannan karin magana ta Bahaushe ko kuma wannan hujin magana ce ta hikima, cewa ko tsakanin harshe da haƙori wai ana sabawa. Ma'ana duk yadda alaƙa ta kai da daɗi, ko ƙila ta abuta ce ko kuma ta auratayya ce, to zai yiwu wata rana wani ya saba ma wani ko da kuskure ko da ganganci. To idan aka samu irin wannan a tsakanin ma'aura, menene musulunci ya ce a yi? Saboda musulunci bai bar komai ba cikin harkar rayuwar nan tamu ta addini, ta kasuwanci, ta siyasa, da kowane irin mu'amala da muke yi tsakaninmu da kowane irin mutum ne a wannan duniya. Idan muka ɗan koma baya kaɗan, harkar zamantakewa ta aure ba wani abu ke haɗa ta ba face amince ma juna da soyayya da ta shiga tsakanin waɗanda suka yi niyya ko kuma suka yanke hukuncin cewa za su aure juna bayan bin wasu ƙa'idoji da amincewa na iyaye na kowane ɓangare, sai kaga cewa an zo an yi aure. Saboda haka wannan gagarumin dalili ne mai ƙarfi wanda yake hukunta cewa ma'aurata su zauna lafiya da juna kuma su yi haƙuri da juna, saboda ba faɗa ya kawo su suka zama sun zo abin nan suna zamantakewa ba. Son juna ne ya kawo haka. Kuma Allah madaukin sarki wannan hikima ce daga cikin hikimominsa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zaka gane cewa shi kadai ne yake cancan masa bauta, da kuma hikimarsa da ya zama cewa ya halitta maku daga kawunan ku irin ku, ma'ana irin jinsin ku ma'aurata. Mace ‘yar adam ya halitta mata namiji ɗan adam, namiji ɗan adam Allah ya halitta masa mace ‘yar adam domin a aure a samu natsuwa tsakanin juna. Sannan Allah ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya rahama da ƙauna a tsakaninku. Ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda yake suna yin tunani. Domin idan ba ikon Allah tabaraka wa ta'ala ba, babu yadda za a yi har ya zama cewa wannan ya faru. Idan ba ikon Allah tabaraka wa ta'ala ba, kana ɗan adam, Allah madaukin sarki zai iya cewa ka je ka auri wani jinsin daban, ba yadda ka iya, dole haka za ka yi. Ko da dabba ne aka ce ita ce za ka aura a bisa kaddara haka za ka yi, dole ba yadda za ka yi. Amma saboda Allah madaukin sarki yana niyyar tsarkake mu kuma ya ɗaukaka mu a bisa kowace irin halitta daga cikin halittunsa, sai ya sa mata ‘yan adam su auri maza ‘yan adam, maza ‘yan adam su auri mata ‘yan adam. Wannan hikima ce ta Allah madaukin sarki, kuma ya sanya soyayya da ƙauna. To wannan soyayya da ƙauna Idan abubuwa suka fara yin tsami, to akwai hanyoyi da ake warware al'amuran. Sannan abu na biyu, ma'aurata gaba ɗaya mazan da matan su gane cewa zamantakewa ta aure zamantakewa ce ta ibada, ba wani aiki ba ne na albashi, ko kuma ba wani zama ne wanda aka zo a zauna domin a yi gaba da juna ba, ko kuma a ha'inci juna, ko me ko a cutar da juna ba. Duk wanda ya ha'inci wani ko kuma ya cutar da wani tsakanin ma'aura, Allah maɗaukin sarki zai ɗauki matakin da ya dace a kansu. Shi ya sanya idan aka gane cewa zaman nan na ibada ne, to lokacin nan za a gane cewa to zaman kuwa ya cancanci ko kuma ya zama wajibi a yi shi a bisa yanda Allah maɗaukin sarki ya tsara, saboda a samu ladar aikin ya zama kuma sanadiyar shiga aljanna. Aure zama ne na ibada wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta, don haka nan aka sanya mashi ka'idodi da dokoki da hani da umarni da sauransu. Sannan kuma kowane aka sanya mai iyaka, aka ce kai ga haƙƙin da zaka bayar, ke kuma ga haƙƙin da zaki bayar. Duka waɗannan babu wanda ya jahilci waɗannan abubuwan. Duk wanda zai aure ya san cewa akwai ɗawainiya a kansa ta ciyarwa, ta tufatarwa, ta kula da lafiya, ta koyar da addini, ta ga sunan dai, ta biyan bukatan iyalinsa. Haka nan ita ma ta sani cewa akwai haƙƙi a kanta na biyayya da girmamawa ga mai gidanta, da tsare sirrinsa, da tsare masa dukiyarsa, da tarbiyyar yaransa, da ga sunan dai da yawa waɗanda yake duk waɗannan ka'idojin duk kowa ya san su. Kuma a matsayinka na mai gida dole ne ya zama cewa ka bayar da waɗannan sharuɗan ko kuma waɗannan haƙƙoƙin ga iyalinka. Ita ma dole ne ta baka. Shi yasa Allah madaukin sarki ce wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna darajat. Su mata lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, suna da kwatankwacin abin da ke kansu na kyautatawa, ma'ana haƙƙi irin haƙƙin da ke kansu na mazajensu, su ma suna da irin wannan haƙƙin akan mazajen. Sai dai su maza alaihinna daraja, suna da ɗaukaka ko kuma fifiko a kansu na kasancewa su ne shugabanni. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan ya sanya namiji ya zama shine shugaba, shine mai gudanar da al'amura na gida, amma kuma ba mai fir'aunanci ba na cewa ko me yake so, abin nan ya dace ko bai dace ba, ya yi daidai ko bai daidai ba, ya ta kama karya. Wannan kuma ba daidai ba ne ba, domin ba haka rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance tsakaninsa da iyalansa ba, ba haka ne rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance tsakaninsu da wannan da abin nan da iyalansu ba, wanda kuma su ne abin koyi a gare mu a matsayinmu na musulmi a wannan rayuwa. To, abu na gaba, zancen ko tsakanin harshe da haƙori ana sabawa. Yau da gobe sai ka ga cewa an zo an samu matsala. Bahaushe yake cewa wai yau da gobe mai sa amare amarya. Allah sauka kada ya amare. To shi ma wannan magana tana da muhimmanci, tana da wato sako mai girma. Ka duba irin matsayin amarya da yadda ake ɗawaina da yadda ake son ta, ake tare ta kaman kwai. Amma har Bahaushe ya ce yau da gobe mai sa amare amarya, kaga an samu me? An samu saɓani. To amma idan aka samu saɓani, to kai ba cewa aka yi kaje kai ta dambe da yarinyar mutane ba. Allah ya yi ka ko da kai dan mai ƙaramin jiki ba ne, mai dan ƙaramin jiki ne a matsayin ka na dan adam. To Allah ya a matsayin ka na namiji kai, Allah ya gina maka halittar ka daban da irin ta mace. Ya baka wani ƙarfin hali, ya baka wani juriya, ya baka wane ne, ya baka. Saboda haka sai ka ga cewa in dai ba an samu akasi ba, galibi za ka ga cewa wato namiji ko da faɗa ya kasance, Allah ya kiyaye, za ka ga cewa shine ke cutar da mata a galibin lokaci. Wani lokaci kuma akan samu matan waɗanda yake jajirtattu, waɗanda yake suke daka mazan, Allah ya sauka. To kun ga a irin wannan, kun ga an samu saɓani. In an samu saɓani ko rashin fahimta, ba dambe za a yi ba, ba buge-buge za a yi ba, ba fitina za a yi ba, ba matakin halakarwa za a ɗauka ba. Ha, Matakai ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani wanda ake son kowane musulmi ya bi. A cikin waccan ayan ta Suratul Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna, fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila. Sannan a wata ayan kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wani matakin na sulhu wanda yake an bi an bi abu ya gagara, sai Allah ya ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Idan aka zo aka samu saɓani, aka ce kai miji fa'izuhunna, sai kai mata wa'azi, ga ba haka Allah ya ce ba, kaza kaza, in mai imani ce sai ta abun. Wata kuma ma ba za ta karɓa ba, sai ta ce so sannu malam malam, sai ta ɗauko sunan wani babban malami ta ce mun ga suwa ne. To Allah ya sauka. Amma dai ana so idan mai imani ce ta ji abin da yake gaya mata, Allah yake gaya mata da manzansa. Fa izuhunna wahjuruhunna. Mataki na biyu sai hijira, ya kaurace mata a cikin gidan yana nan amma ya kaurace mata. Sa'an nan mataki na uku, in ta kai ga maganan duka, ba maganan dambe ba, inda yake zaka je ka karya mata abin nan kashi ko wannan a wazanta ko wani abu mai kama da haka, ko kuma ka cutar da ita ka kumbura mata fuska, duk ba haka ba. Wadribuhunna fa in ata'anakum, Allah ce idan suka muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku ɗauki wata hanya kuma na cutar da su. To in abubuwa da suka yi ta tsami har yau, sai Allah ya ce me a samu wakilai daga ɓangaren ta, kai ma daga ɓangaren ka, a zauna a tattauna. In dai suna nufin alkhairi da neman sasanci, Allah zai muwafaka akan wannan tattaunawa. Sai ya zama cewa an ga laifin wane, an ba shi haƙuri, an ba wancan haƙuri, shikenan a zo a sasanta. In kuma abun ya kai ya komo, shikenan sai a hukunta maganar saki. In aka saki, kun ga cewa duk rigima kuma ta me garma ta kare, maganar ɗaya cutar da ɗaya bai taso ba. To Allah madaukin sarki ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakaninmu da iyalanmu, Allah ya tsare mu daga kowace irin fitina, Allah madaukin sarki ya ƙara mana albarka a rayuwarmu, Allah ya kare mu daga fitintunu. Liman ya riga ya zo, insha Allah za a ji cikakken labarin khutban insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.